الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومدار العظيم. الحمد لله. السلام عليكم. Za mu ci gaba da karatun ya wato kaukabo. Baiti na nawa ne?
ونبتدي بها وبين ألل.
To akan min ne ko? To Bismillahir rahmanir rahim. Min ibtadi'i biha wa bayyin allili bayyir walil fasli atat wal badali والنسل للأموم أو مثل إلى وأن وفي وإند والباء وعلى للشرط من والوصل واستبهام وذات وصف نكرة نو تمام لطلب تصديق هل وما أتى تصورا هل أهو كظرفته وقوله في الأصل الإيجابي كابن هشام ليس بالصواب لمطلق الجمع لدى البصرية الواو لا الترتيب أو مئية، لا الترتيب أو مئية. To an gama wannan babin ko? To min wato kalma ta gaba ita ce min, ita ce min, wato ita ce kalma ta 25 a kalmomin da ake bayaninsu a wannan babu, wanda ita min harafi ce, amma takan zo fi'ili, takan zo fi'ili. Ina misalin inda ta zo fi'ili ɗin? Min in ta zo fi'ili me take nufi? Me in ta zo fi'ili?
Ƙarya.
Eh? Ƙarya ko? Daga ya asalin fi'ilin yake?
Mana.
Mana, yaminu, masdarin, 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 min amri ne, fi'ili amri ne, masdarin ya yake?
Yaminu. Min. Min. Maina.
Maina, maina, mana yaminu maina. In za a kawo amri daga mana yaminu sai a ce min, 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 ka yi ƙarya, ka faɗi maganar da ba gaskiya ba. Min a sannan ta zamo fi'ili. To ita min tana zuwa suna ko ba ta zuwa? Yanzu kamar ala, kaga ita tana zuwa fi'ili, tana zuwa harafi, tana zuwa suna. To ita ma min tana da wannan. Akwai kalmomi 19 wanda shi Abdullahi dan Fodo ya faɗe su a Baharul Muhit ko? Fi'ilan wa harfan wasu man yuja'u ya kawo su. To min tana ciki ko ba ta ciki? To idan min ta zo harafi wanda a sannan tana cikin harufan jarra, to tana da ma'anoni. A sannan tana da ma'anoni, wato ba ta 25 ce ba, ta 26 ce, ita ce ta 26 tana zuwa ta ita ce ta 26. A ma'anarta ta farko tana zuwa don ibtida'i. Ibtida'i na wato ibtida'in gaya, daidai na makani ne ko na zamani, ko kuma ba na makanin ba ne ba na zamanin ba, to dai ita min tana zuwa don fara gaya, abu wanda yake yana da ƙarshe, to a faɗi da min, a bayyana da min daga ina ya fara. Misali na zamanin, na makanin, misali na makanin inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. To min al-masjid al-harami ya nuna daga wajen da aka fara Isra'in da manzo sallallahu alaihi wasallam. Misalin na zamani ya da zamani ko kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin. To min awwal yawmin ya nuna ibtida'i ne na zamani, ibtida'in gaya ta zamani. To wanda yake ba na zamani ba, ba na makani ba, kamar na innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana ta biyu ta min ita ce tabini, tana zuwa dan tabini, kamar na Qur'ani inda Allah subhanahu wataala yake cewa fastanibu rizqa min al-awsani. To min ɗin nan ta min al-awsani ta zo dan tabini. Abin da yake rizqa daudar shine bautar gumaka. Wa'alli tana zuwa dan ta'alili ko allili, Tana zuwa dan ta'alili ita min, kamar misali yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi. Dalilin da yasa suke sa yatsa suke toshe kunne, tsawa tsawa, Qur'anin nan da suke bi ya zama kamar tsawa gare su. Bayyar tana zuwa dan tab'iri, misali hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun ciyar da wani abu daga abin da kuke so. Walil fasli atan, tana zuwa dan tafsiri, wato dan rarrabewa, wadda ita ce wadda take shiga bisa ɗaya daga cikin abin da yake kishiya, kishiyoyi biyu, kamar wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. To wannan min al-muslih man min din ta fasalu. Wal badali tana zuwa dan badali, kamar misali arabitu bil hayati dunya min al-akhirati, to min al-akhirati kamar an ce badala lahirati a maimakon lahira. Wan naslul umumi tana zuwa ita min dan bayyana umumi, takan zo ita min dan bayyana umumi, kamar in ta shiga wani kira aka ƙara ta a kira. Ina misali ma ja'ani min rajulin, ka ce ba wani wanda ya zo ba. Yanzu kace ba ja'ani rajulun, ka ce dai ba wanda ya zo ma ba, amma baka kore gaba ɗaya ba wanda ya zo ma ba. Shi yasa idan kace ma ja'ani rajulun, to rajulun din a sannan zahiri ne a umumi, amma kace ma ja'ani min rajulin ya zama nasi a umumi. Aw misli ila, min takan zo dan nuna ƙarshen gaya, kamar ila, kamar qarubtu minhu, kamar ka ce qarubtu ilayhi, na je kusa da shi. Wa an takan zo da ma'ana an, kamar ƙarkun na fi gablatin min haza, kamar an ce an haza. Kafirai suna cewa da can sun rabkana daga maganar tashin alkiyama. Wa fi takan zo da ma'anar fi ita wato min, kamar izanu da lissalati min yawmin juma'ati, kamar an ce fi yawmin juma'ati. Wa inda tana zuwa da ma'anar inda, kamar na Qur'ani lan tuguni anhum amwaluhum wala auladu min Allah shay'a, kamar an ce inda Allah. Ala takan zo da ma'anar ala, wato takan zo wa an wa fi wa inda wal ba takan zo da ma'anar ba. Ina misali kamar yanzuruna min ɗarfin khafiyya, kamar an ce bi ɗarfin khafiyya. Ala takan zo da ma'anar ala, kamar na Qur'ani wa nasarna min alqawmi allazina kazzabu bi ayatina, kamar an ce wa nasarnahu alal qawmi, wa nasarnahu alal qawmi. To wannan su ne ma'anonin ita min guda 13, guda 13. Lisharɗi man, sai kalma ta 27 da cikin kalmomin da ake bayanin su a nan ita ce man, man wadda ita ma'anoninta guda huɗu ne kacal. Tana zuwa don sharaɗi, kamar man yudi Allah wa rasulahu yudhilu jannat, ko man ya'mal su'an yujza bihi. To wannan man a nan shar'iyya ce. Wal wasal takan zo dan mausuliya, takan zo mausuliya. Ina misali walillahi yasjudu man fis samawati, kamar an ce allazina fis samawati, man asanna mausuliya ce. Wasu yakan zo dan istifhami, kamar man ba asana min marqadina, man ba asana min marqadina, faɗin kafirai. Wa zati wasfin takan zo ma'abuciyar sifa nukura, ko dai ta zamo nukira ce mausufiya, kamar marartu biman mu'jibin laka, aw tamami, ko ta zamo tamma, kamar wa ni'ima man huwa fi sirrin wani ilani, da aka ce wa ni'ima man, kai madalla shi huwa yanda yake fi sirrin wa ilani. To nan man a nan nikira ce ta amma. Sai hal ita ce kalma ta 28. Lidalabi tasdiqi hal, hal tana zuwa ne don neman tasdiqi. Kalmomin da ake istifhami da su a larabci 11 ne, wanda duk dai a cikinsu wadda take asali ita ce alhamza, wadda ita tana zuwa don tasdiqi, tana zuwa don tasawuri. Ma'anar tasdiqi shine duk wata tambaya da a iya ba da amsarta da e ko a'a. Amma tasawuri ita ce duk tambayar da dan ka ce e ko ka ce a'a baka ba da amsa ba. Yanzu misali, kana son karatu? Kaga wannan tasdiki ne, tunda ka iya amsawa da cewa eh ko ka ce a'a. Amma ina ka ajiye littafin?
Yanzu dan ka ce eh ka ba da amsa, ko ka ce a'a, ai baka ba da amsa ba. Shi yasa tambayar da take dan an ce eh ko a'a ba a ba da amsa ba, ita ake kira tasawuri.
No.
Wanda ko an ce eh ko a'a an ba da amsa, to ita ce tasdiki. To dukkan ita alhamza wadda ita ce asali a kalmomin istifhami, tana zuwa dan tasdiki, tana zuwa dan a tasawuri, tana zuwa dan tasdiki, tana zuwa dan tasawuri. Ita hal ita kadai tana zuwa dan tasdiki kawai, ba ta zuwa dan tasawuri. Sauran kuma kalmomi tara da ake istifhami da su, su ana yi ne da su dan tasawuri. Yanzu irin su mata, mata tusafir, yaushe za ka yi tafiya? Da Allah ma tambaya ce yaushe za ka yi tafiya, kace eh ko kace a'a, ka ba da amsa? Ko aka ce aina daruka, ina gidanka yake? Dan ka ce eh ko a'a, ai baka ba da amsa ba ko? Haka nan dan an tambaye ka da anna ta amal, ya za ka yi? Kaga shi ma kace eh ko a'a baka ba da amsa ba. Wa ma ata tasawwur, shine ya ce ita hal tana zuwa ne dan neman tasdiqi, ba ta zuwa dan tasawuri. Ita hal ba ta zuwa dan tasawuri gaba ɗaya. Ba dama a ce hal zaidun qa'imun am amr, ba dama a faɗa haka. Hal zaidun qa'imun a iya faɗa, amma hal zaidun qa'imun am amr, ya magana ta koma tasawuri. Ka hal abuka zalfata, ina misalin inda yake ta zo kamar yadda kace hal abuka zalfata, wannan saurayin dan uwanka ne? Kaga ya ba da amsa da eh ko a. Wa qawluhu fil asl, ga wani gyara da Jalaluddin Suyudi ya kawo mai Kaukabu Sadi am mai Jam'ul Jawami Tajuddin Ibn Subki, yake da asalin littafin nan shine Jam'ul Jawami, ya ce lil ijabi, ita hal tana zuwa dan ijabi, wai ba ta shiga ga manfi. To wannan rafkanuwa ne, rafkanuwa ne. Kabni Hisham, kamar yadda malamin sa ma Ibn Hisham al-Ansari mai Kadau ya faɗa, duk sun yi kuskure, da almajirin da malamin nan duk sun yi kuskure, inji Jalaluddin Suyudi. Domin in aka tambaya hal qama Zaidun, a iya cewa na'am, a iya cewa la. Kaga kenan an ce la, ai ya zama kenan ba ta zo ne dan ijabi ba. Shine ce laysa bis sawabi, ba haka din ba ka tarta ba ne. Alimul lakil jami'i lal basiriya alwaw. Sai kalma ta 29 wadda ita ce ma ta ƙarshe ko? Ita ce wawi, wadda ita bai tsaya faɗar sauran ma'anoninta ba. Malamai suna cewa ita waw dangane da nahawu iri takwas ce. Iri takwas ce. Amma shi a nan sai ya kawo ma'anar ɗaya daga ciki, saboda da Allah ta fi shafar ilimin usulul fiqh, shine wawi ta adafi. Bai tsaya faɗar wawun isti'nafi ba, bai tsaya faɗar wawun hali ba, bai tsaya faɗar wawun rubba ba, bai tsaya faɗar sauran wawi wawi ba ne, sai kawai ya tsaya akan wawi ta adafi, bai tsaya faɗar wawun ma'iyya ba da sauransu. Yace alwawu wawi limutlaqil jami tana zuwa ne dan zarar hada tsakanin abu biyu ladal basriya, wurin malaman Basra, la tartibi, ba ta zuwa dan tartibi. Yanzu in kace ja'a Zaidun wa Amr, abin da maganar ka wa ɗin nan da kasa yake nunawa shine cewa yanda Zaidu ya zo, Amr ya zo, amma ba maganar ba ana nufin lalle sun zo tare ba, ta yi zama sun zo tare, ba ana nufin lalle sai da Zaidu ya zo sannan Amr ya zo ba, a'a, ta yi haka din ne, amma ta yi sai da Amru ma ya fara zuwa sannan Zaidu ya zo, amma duk da haka ka iya cewa ja'a Zaidun wa Amru. Aw ma'iyya, ba ta nuna ma'iyya cewa tare aka zo ko tare abu ya afko. Shi yasa ba hujja masalan ga Shafi'awa, in kawai za mu dubi aya ta Ƙur'ani Da take cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, akan cewa tartibi wajibi ne, tunda wawi ba wai yana nuna tartibi ba gaba ɗaya. Yawwa, sai dai in suka ce za su kafa hujja akan haka da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sannan hujja sai ta kai musu, tunda dai ba inda aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala ya wanke hannayensa zuwa gwiwa hannu kafin ya wanke fuska, ko ya wanke kafafu kafin ya shafi kai. Duk alwala da aka ruwaito alwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya wanke fuska yake wanke hannaye zuwa gwiwa hannu, sai ya wanke hannaye zuwa gwiwa hannu sannan yake shafar kai, sai ya shafi kai sannan yake wanke kafafunsa. To yanzu ta dangane da aikin manzon Allah, su da suka ce tartibi a alwala wajibi ne, sa iya samun hujja ana inda an yarda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fa'idantar da wajibci, wanda mafi yawan su sun tafi akan haka. Mu da a masaban mu an san akwai zantuttuka biyu, akwai kauli da cewa tartibi bainal fara'idi sunnatun min sunanil wudu, jeranta tsakanin farilan alwala sunna ne daga sunnonin alwala, ko faman nakasa a adal munakasa illa yadun wa in dala a adal munakasa wa ma ba'da wa in dala a adahu faqat, a masabar Malikawa. To wannan kenan. Sai al'amru, bayani akan umarni. An gama bayani akan kalmomi. Haqiqatan haqiqatun fil qawli mahsusan amar fil fi'li zu tajawuzin fi mashtahar. Wa qila war'uhu liqadrin mushtarak, wa qila lam yaqulhu qad man salak, wa qila bal mushtarikun fi zani والشيء والوصف نعم والشان, وحده اقتراء فعل غير كف عليه مدلول بغير نحو كف, وإن ألوا أو الاستئلان تفا, وإن ألو أو الاستئلان تفا, والقول باعتبار زين رؤفة, والفار قد قال بالاستئلاء والشيء بالألو والجباء بقصده دلالة على دلب باللفظ وأدد في البديهي الدلب, وليس الأمر إننا مرادفا إرادة وذو ذلك خالفة. أمر الهمزة دميمي درة أمارة حقيقة في القول, حقيقة ne a cikin magana mahasusa ta musamman, maganar da take nuna neman a aikata aiki daga wani, wannan ake kira amru. Filfili idan aka yi amfani da amru, amara, ana nufin aikatawa, zu ta jawuz, to wannan majazi ne. Yanzu misali kamar a farkon suratul Nahl da Allah subhanahu wataala ke to a sai amrullah, to wannan amrullah din an yi amfani da shi ne a matsayin majazi, ba hakika amru ba kenan, tunda a wannan amru ana nufin sha'ani na lamarin Allah, magana tashi alkiyama ta zo, ko ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, ko wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw hiya aqrab, shi ma dai a cikin suratul Nahl ne ko. To duk wannan majazi ne fi mashahar, a zancen da ya fi shura. Akwai saɓani da yawa a tsakanin malamai. Shi amru mushtariki ne, shi yasa ya haɗa da umarni ya haɗa da aiki, ko kuwa ba mushtariki ba ne? To shi a nan da ya faɗa cewa zancen da ya fi shura cewa ba ishtiraki, ba da haƙiƙa ne a cikin maganar da take nuna neman aiki. Wakila ƙauli na biyu shine aka ce war'uhu an ajiye kalma amara liƙarin mushtarak ga gwargwado wanda yake yayi tarayya. In an ce amara tayo yayi umarni, tayo ya aikata. Wakila ƙauli na uku aka ce lam yaqulhu qaddu man salak. Wannan a ce ana amfani da kalmar amru alhali ana nufin aiki, ba tsari ba ne na Larabawa a bisa haƙiƙa. Ana nufin wato amru sai dai amfani da shi akan umarni, ba wai a amfani da shi akan wani lamari ba.
Na'am.
Wakila Wani ƙaulin aka ce bal mushtarikun fi zani, a yayi tarayya ne a cikin wayannan, cewa kalmar amru ta yi ta zo tana nufin umarni, neman aikatawa, ta yi ta zo tana nufin magana, tana nufin magana. Nan fi zani ya fi lugar da ake yin jarra da nasaba da wasali muƙaddari a kan alifin zani na tasniya. Idan da ya fi lugar da tafi shura sai a ce fi zaini, tunda zaini ɗin tasniya ne ko? Zaini ɗin tasniya ne. Washai'i, haka na ana amfani da shi akan lamari, a kira abu wato amru, kamar wa shawahun fi lamari wal wasfi. Haka nan sifa, haka ne ana amfani da amru akan sifa. Wa sha'ani, haka nan akan sha'ani ana amfani da shi duk akan wannan. Yanzu da aka ce inna ma amruhu idza arada shay'an, ana nufin sha'anin Ubangiji, tsarin Ubangiji yana nufin ya wani abu an ya kula lahu kun fayakun. Ko kamar da ake cewa li amrin ma yasudu man yasudu, li amrin ma yasudu man yasudu. To nan li amrin an yi amfani da shi ne ana nufin sifa, wata sifa ce take sa wanda yake shugaba ya zama shugaba. Yanzu wani mutane suna girmama shi ne don sarautarsa, wani mutane suna girmama shi don kuɗinsa, wani mutane suna girmama shi don kyautarsa, cewa mutum ne mai kyauta. To shine li amrin ma yasudu man yasudu.
Na'am.
In kaga mutum ya zama shugabanci to akwai dalili. To wannan li amrin din wato akwai wata sifa da ta sa har ake ganin shugabancinsa. Wa hadduhu, haddin amru haddinsa a nan a usulul fiqh iqtira'u fi'il, shine neman a zo da aiki gairi kaf, ba wai a daina ba. Neman a daina wannan sunansa na hai madlulin alaihi, aikin nan ko zama an shirar a kansa bi gairi nahwi kuf, ba da kamar kuffa ba. Kuffa kame daga kaza, wannan ai hani ne. Kuffa ko da yake zahiri kamar umarni ne, amma ai kamar hani ne, tunda daina yi, denawa wannan ai hani ne. Umarni shine a zo da abin da yake aiki. Ko da yake a baya an yi bayanin saɓani, an kawo masabar wanda suke ganin cewa denawa, dena aiki ma shi ma aiki ne, kamewa daga aiki ai shi ma aiki ne. Ha aka kafa hujja a kai masalar da faɗin sabon manzon Allah, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya, da suke cewa la in qa'adna wan nabiyyu ya amalu la zaka minnal amalu murallalu. Suka kira zaman su, me ake nufi zama? Wani yana aiki wani ya zauna, ba ya kira aikin ba, amma sai suka kira wannan zaman nasa ai aiki ne na bata. Suka ce la zaka minnal amalul murallalu. Ashe ana kiran kin yin aiki ma shi ma a matsayin aiki. Wai uluwun aw ilan tafa, in aka ce i, to sai a ce an samu umarni, ko da ba uluwi ko da ba isti'la'i. Ma'anar uluwi shine ya zamo mai cewa a yi ya fi wanda aka ce ya yi, to wannan ake nufi uluwi. Haka ne isti'la'i ko shi abin da ake nufi a ce ya ba da umarnin da ya isa, da nuna ya isa, to shine isti'la'i. To duk dai ko da ba wannan, ana amru amru ne, ba sai lalle da uluwi ko isti'la'i ba. Wal qawl bi itibari zaini, a ce ana isnan wayannan ru'ifa, wanda suka ce dole sai an samu uluwi ko da isti'la'i sannan za a ce an samu umarni, to wannan kaulin yana da rauni, an raunana shi. Wal faharu, amma Fakhruddin Razi karkala bil isti'la'i, ya ce a'a, sai an sami isti'la'i, sai an sami isti'la'i tukun. Magana da aka faɗa ta bisa an shawarta Aiko ya dace ka je, to wannan ba umarni ba ne tunda kamar an kawo ne ba da isti'ila'i ba. Na ce ka je, to wannan shine umarni tunda ya zo da isti'ila'i. Na ce ni ɗin nan na isa a kan ce kai kaza kenan ko?
No.
To akwai Fakhruddin Razi ya ce dole sai an sami isti'la'i sannan za a ce an samu umarni. Wa Shehu Abu Ishaq Shirazi ya ce bil uluwi, sai an samu uluwi, sai inda yake shi wanda zai ce a yin yafi wanda aka ce yayin matsayi. Wal Dubba'i bi qasdihi dilalata, Abu Ali Dubba'i da ɗansa Abu Hashim al-Dubba'i daga cikin Mu'tazilawa sun ce bayan samun uluwi ma dole sai an sami nufin shiryarwa ala bisa nema, amma an ba haka ba ba umarni ba ne. Bil lafzi, wato a wannan lafazin an samu lafazin ya shirya masa cewa ana neman lalle a zo da abu. Wa adud fil badihi dalab, shi dalabi abin da za a kiransa dalabi abu ne wanda yake badihi, duk mai hankali ma ya san me dalabi, shi yasa ba sai an tsaya kawo haddinsa ba, ba sai an tsaya kawo haddinsa ba. Ɗalabi duk mai hankali ya san akwai bambanci tsakaninsa da ihibari, ba da labari. Shi yasa irin wannan abu ne wanda ake riskarsa da wujdanu, kamar yunwa, kamar ƙoshi. Kaga yunwa a ce za a tsaya ta arifinta, ai wahal da kai ne, ai kowa ma in dai mai rai ne ya san yunwa.
No.
Haka nan ƙoshi a ce za a tsaya ta arifinsa, shi ma wahal da kai ne, to ai kowa ma yana jin yunwar, yana jin ƙoshin. To shine wa duk fil badihi talab. Wa laysa lamru indana muradifa iradata. Dan an ce masala Allah subhanahu wata'ala yayi umarni da abu, to haka din ba ɗaya yake da a ce Allah ya nufi abun ba. Allah yakan yi umarni da abu alhali bai nufe shi ba. Ina misali kamar imani daga wanda suke kafirai. Allah ya kira duk kafirai zuwa su imani, amma kuma bai nufi imanin daga gare su ba. Haka nan kuma akan samu inda yake wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya nufi abu amma bai umarni da shi ba. Yanzu kamar sabo daga masu saba wa Allah. Allah ya nufe su ne suka saba, ba da ƙarfin tsaya ba da ƙarfin su ne suka saba wa Allah ba. Allah ne ya nufe su saba masa. Amma kuma Allah bai umarce su da saba masa ba. Allah bai umarce su ba. Shi yasa akan samu Allah ya yi umarni da abu kuma ya nufe shi, kamar imani daga wanda suke mummune. Wanda suke mummune Allah ya umarce su da su imani kuma ya nufe su ɗin cewa za su yi imani.
No.
Shi yasa sannan da umarni da nufi sun haɗe kenan, an samu haɗuwa tsakaninsu. Akan samu abin da yake Allah ya nufe shi amma bai umarni da shi ba, kamar kafirci daga wanda suke kafirai. Akan samu abin da Allah ya yi umarni da shi amma bai nufa ba, kamar imani daga wanda suke kafira. Shi yasa akwai bambanci tsakanin irada da amru a wajen Ahlus sunnati. Wa mu'tazila, amma mu'tazilawa khalafa sun saba da mu a nan, suka ce ai duk abin da Allah ya umarni da shi to ya nufe shi. Tunda su suna ganin wato wanda duk ya saba wa Allah da san kansa ne ya saba da nufin kansa, ba wai Allah ne ya nufe shi ya saba masa ba. Shi yasa su a wajen su wanda ya saba wa Allah ba wai Allah ya nufe shi ya saba masa ba ne, a'a shine a kansa ya saba wa Allah, ba ruwan Allah. Amma Ahlus sunnah suna ganin cewa ai umumin aya da sauran dalilai da yawa cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, to da abin da bawa ma yayi ai halitta Allah ce, kuma ba wata halitta ta Allah da take zuwa ba tare da nufi daga wajen Allah ba. Da halitta ta Allah tana zuwa ne da nufi daga wajen Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa su sai suka tafi akan cewa wato irada daban, a nufi daban, irada daban, nufi daban. To alhamdulillah, sai mu kwana akan mas'alatun li musbitin nafsi ya khulfun ya jari. Allah ya gane da mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu yin aiki da abin da muka sani. A masu littattafan Allah ya saka musu da alheri.
Da mu bisa shirya da mu da bayan mu. Duka abin da zai tada hankalin musulmi a ko'ina a koyaushe, Allah ya maganta mana. A duka wanda ke halin kunci ko damuwa, Allah ya yi musu. Masu buƙata ta alheri, Allah ya biya musu. A ke dai marasa lafiya, Allah ya